A wannan Litinin ɗin da ta gabata ne mahaifin matashin ya yi ƙorafi a ofishin 'yan sanda da cewa ɗansa yana barazanar katse masa numfashi ta hanyar zare masa wuƙa tare da kalamai marasa daɗi, wanda da taimakon jama'a ya kuɓuta. Yayin zaman kotun an tuhumi matashin da zargin tsoratar da rayuwa da mummunan rauni, wanda ya saba sashi na 227 da na 199 da kundin laifuffuka na shari'ar Musulunci ta jihar Kano. Bayan mai gabatar da ƙara, lauyan gwamnati Musbahu Usman, ya karanto masa kunshin tuhumar, sai dai matashin ya musalta zargin, inda ya ce mahaifin nasa ne ya sallama wa duniya ta hanyar korarsa daga gida.
Gaskiya wannan abu da na aikata ban aikata daidai ba, amma ina neman gafara ga mahaifina ya yi haƙuri ya yafe min, ba zan ƙara ba, kuma zan matsa daga kusa da inda yake sabida kar irin wannan ta zo ta ƙara faruwa ma. Tsakanina da shi kawai in na ɗan samu lokaci kawai in zo in kawo mai ziyara in koma inda nake. Yana so in dinga sana'a, to sakamakon a satin nan ma, a satin nan lokacin da abun nan ya faru, a satin na koma kasuwa. Ina zuwa kasuwa. To amma wannan abu da ya faru, ni ina neman gafara a gare shi ya yafe mun, ya yafe mun. Zan tashi daga kusa da inda yake saboda irin wannan abubuwan kar su dinga zuwa suna faruwa. In matsa daga kusa da shi, in na samu lokaci zan iya zuwa in gansu in koma. Amma ina neman gafara a gare shi don Allah ya yafe mun, ya yi haƙuri ya ƙyale ni.
Bayan fitowa daga kotun, mahaifin matashin ya bayyana rashin jin daɗinsa da danganta abin da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba, saboda duk abin da baka tunani ya faru gare ka, kaga ba za ka ji daɗi ba. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana zuri'a. Amma ban ji daɗi ba iya matuƙa, yana cikin ɓacin rai.
Shi yana shaye-shaye ne ko kuma?
Eh, yana shaye-shaye. Abin da ba gaba na ake sha ba, amma dai yana shaye-shaye iya matuƙa. Ai ya tsare shi, shi sa muka daure muka cije, ai ba yau kaɗai abin ya faru. Yana son a tsare shi. Bai da wata sana'a, ya yi karatu, an biya mai makaranta iya matuƙa, amma ya ki tsayawa ya yi. Mu iya ɓacin ranmu da shi kenan.
Sai dai bayan zaman kotun na wannan Talatar, alkalin kotun mai shari'a Munzali Idris Gwadabi ya umarci da a tsare matashin a gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar 13 ga watan Oktoba mai zuwa domin kawo kwararan shaidu.